Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Amini na kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duro ƙofar ya ga an yi, ya kai kallonsa ga ƙofar. Nasirin ya gani cikin doguwar hijabinta, da sallama ta shigo, ya amsa a hankali ba tare da ta ji ba. Jin bai amsa ba yasa ta kallon inda yake, sai kuwa ta ga ita yake kallon. Bata san sanda ta sake kyakkyawan murmushi ba ta ce, "I'm sorry Dad, mantuwa ne ban baka maganin ka ba." Ta ƙarasa magana tana nufan kan bedside, ta sa hannu ta ɗauki ledan maganin, ta juya ta ɗauko ruwa, sannan ta dawo. Nan ta fara ɓarewa, ta zuba ruwa a kwaf, ta juya ta miƙa masa. Sai ta ga yana kallon ta cikin shagwaɓa ta ce, "Please Dad." Riƙo hannunta yayi tare da karɓar ruwan da hannu ɗaya. Ya ajiye, ya karɓi maganin shi ma. Ta ga ya ajiye a kan ledar. Sai ta sake kallon sa da mamaki, sai ya ce, "Me na ce miki?" Cikin rashin fahimta ta ce, "Na me Dad?" Sake lumshe ido ya ce, "Again?" Sai a nan ta tuno laifinta, nan ta ce, "I'm sorry but." Kafin ta ƙarasa, ba zato ba tsammani ta ji bakinsa cikin na maganar ta kakare mata, ga tsananin mamaki da kunya, nan da nan jikinta ya ɗau rawa. Lallai namiji ba ruwansa da wani abu wai shi kunya. Dan tabbas Daddy ya nuna mata hakan, da alama ya manta da wacce yake tare. Da sun kasa motsi saboda rashi sabo da kuma daɗin daɗaɗawa wanda yake mata hakan. Wayar ta dawo da shi hayyacinsa, a hankali ya sake ta tare da kwantar da ita kan filo. Kana ya ɗauki wayar da ke kan bedside. Ya ga mai kiran nasu Injiniya Faruk ne, business partners ɗinsa. Kasa amsa ya saboda tabbas ba zai iya fahimta abin da Injiniya Faruk zai ce masa ba. Shi sa ya maida wayar ya ajiye tare da maida kallonsa ga Nasrin da ke daɗe jiki na karkarwa na rashin sabo. Sai ya yi murmushi tare da ɗiban magungunan da ta ɓare masa ya sha, tare da tashi ya kashe wutar ɗakin. Ya dawo kan bed ɗin a nutse, ya cire jallabiyarsa ya ajiye gefe tare da sa hannu ya zare hijabin wanda duhun ɗakin bai bashi damar ganin sleeping dress ɗin da ke jikinta ba. Kwanciya ta bayanta, ya rungume ta bayan ba tare da buɗe bakinsa ya ce, "Daga yau this was be your punishment idan kika sake kira mijinki da daddynki. And tell me something, Fatima." Kin juyawa ta yi duk da tana jin yadda yake ƙara matse ta jikinsa sosai kamar zai maida ta cikinsa. Shafa kanta yake yana da mai lumshe ido saboda wani yanayi na farin ciki da ya tsinci kansa a ciki. A haka bacci ya ɗauke su yana manne da ita. Da asuba shi ya fara farkawa, ganin za su makara, a hankali ya murgino da ita ta ga fuskar tasa. Ƙura mata ido ya tare da hura mata iska, Nasrin a hankali ta buɗe ido. Suka haɗa ido da shi, ta sake rutsewa saboda tuno abin da ya faru jiya. Murmushi ya tare da tashi ya yi bedroom. Yana shiga ta yi saurin tashi tare da sauka ƙasa. Ɗakin ta shige tare shayi da dama ta dafa tun da dare, ya sha kayan ƙamshi, sai ta ɗauki bread da sauransu. Ta haɗa a tire, kana ta ci ta shiga bedroom. Ta yi brush ta kuma ɗauro alwala ta fito. Canza kayan jikinta ta yi, ta zura doguwar min jallabiya tare da hijabinta. Ta yi waje ɗauke da tire ɗin a hannunta. Ta fito ta ga mutum gidan suna sahur. Ibrahim ya kalle ta, ya kalli tiren nata. Hajiya Nafisat kuwa murmushi ta yi saboda ita a ganinta ta kusa kawo ƙarshen Nasirin a gidan gaba ɗaya, kowa ma ya huta. Nasirin na shiga ta da shi bisa sallaya, ya idar da nafila. Yana tasbihi ta sallama kanta a ƙasa. Kallon sa ya mai kanta ta ajiye, ta nemi waje ta zauna. Cikin girmamawa ta ce, "Dad." Bata ƙarasa ba ta yi saurin kama bakinta. Murmushi ya tare da matsuwa ya ce, "Ƙarasa mana." Kai ta girgiza ba tare da ta cire hannun a bakinta ba. Kullum shakuwa ce take daɗa shiga tsakanin Dad da Nasirin sosai, take bata lokaci wajen shirya masa abinci mai da lafiya na buɗe baki. Yayin da ita kuma Hajiya Nafisa take aikin banka mata asiri cikin abinci, wanda a cewarsa da zaran ta yi kwana 40 tana ciyar da shi da wannan maganin za ta mutu har a lahira. Cike da yarda da gamsuwa da maganar malam ya sa Hajiya Nafisa miƙe ƙafa tare da cire duk wata damuwa, ta ci gaba da harkar gabanta. Yau azumi idan an kai an kai na 17. Yau ne Injiniya Sa'id zai yi rabon kuɗi wa iyalansa. A ƙa'ida dama baya kaiwa 20 ga wata yake musu rabon kuɗin kayan sallah da buƙatun yau da kullum. Ba laifi Nasirin ta fara sakin jiki da shi sosai, wanda hakan yana ƙara masa jin daɗi sosai. Duk da dai har yanzu ba abin da ya shiga tsakaninsu, sai tattalin juna da kuma soyayya da yake nuna mata ta hanyar bata kulawa sosai da kuma deep kiss and romance duk inda suna tare da, musamman wajen bacci baya gajiya inda yana tare da ita. Yau haɗaɗɗiyar tuwon shinkafa ta yi da miyar agushi, ya sha naman saniya da rago. Sai kuma yayin bas wanda ya sha kayan haɗi. Nan da nan kicin ya ɗau ƙamshi gare da haɗaɗɗiyar kunun tsamiya. Sai kuma coconut juice da ta yi wanda ta sha madara da gogaggiyar kwakwa a ciki. Sannan ta sanya a firij. Cikin sauri take aiwatar da aikin nata. Gamawa ta wuce ɗakin ta yi wanka, ta shirya cikin riga da siket na English wears. Siket ɗin baƙi, riga kuma royal blue. Yayin da ta yi ɗauri mai kyau na turban. Tsadaddiyar farar faudanta.
Mai ƙamshi ta shafa tare da saka kwalli. Sai lipstick fari. Masha Allah, ta yi kyau sosai, son kowa ƙin wanda ya rasa. Sai da ta idar da sallar magariba kafin ya fito ɗauke da tire a hannunta. Zuwa dining table inda ta gansu dukkansu suna break, Daddy ma ya shigo. Yana zaune yana jiranta. Ƙarasuwa ta yi da murmushi a fuskar ta ce, "I'm sorry Dad, sallah na yi ban gama aikin kicin da wuri ba." Murmushi tare da cewa ba komai. Nan da nan Nasirin ta fara serving nashi shi da Ibrahim, da yanzu da Ibrahim take abinci. Bayan sun gama cin abincin ne aka dawo falo. Nan da Daddy ya tura wa kowace 1 million account ɗinta. Amira da Salma kenan, yayin da ya tura wa Mommy 2 million. Ya kuma bata wasu 2 million ɗin ta yi wa gidan iyayenta hidimar kayan sallah da na azumi. Ibrahim shi kuwa 2 million aka bashi daidai da Mommy. Nasirin ma haka 2 ya tura mata na kayan sallah. Sannan ce bayan sallah za su je Dubai ta zaɓi kayan lefenta. Waro ido Hajiya Nafisa ta tare da cewa, "Au, dama auren ba laifi aka yi?" Murmushi tare da cewa abin ne ya zo a haka, daga haka bai ce komai ba. Amira kuwa da Salma bakin ciki kamar zai kashe su. Da za a ba wa yarinyar nan kuɗi ya fi nasu, bayan kuma wai zai mata na lefe. Injiniya Sa'id ya ce, "Zan tura miki da 1 miliyan ki ba wa Baba da Baba Adama da ‘yarta su raba." Cikin sauri Mami ta ce, "To duk sallah haka ake yi?" Duk sallah haka yake yi, zai bata kuɗaɗe masu nauyi don ta sallami su Baba Adama, sannan kuma sai ta hana su. Ta ba su 20,000, 10,000, kuma ya ba wa Sa'ada. Su kuwa rashin sani sai su yi ta godiya. Nasirin ta yi murmushi tare da cewa, "Kai, amma sun gode, Allah ya saka da alkhairi. Bara na kira su ma." Bata jira cewa kowa ba ta wuce part ɗin Sa'ada. Ta kira su, suna fitowa Baba Adama da Sa'ada suka yi ta godiya, suna saka masa albarka. Daddy ya ce, "Ya isa haka, Baba." Ya kalli Sa'ada ya ce, "Kuna da account ne?" Ta ce a'a. Ya kalli Ibrahim ya ce, "Gobe ka ciro musu kuɗi sai ka ba su." Ya ce, "Okay Dad." Ne ya fasa yi wa Mommy transfer ya yi wa Ibrahim. Ran Mommy idan ya yi dubu to ya ɓaci, tsanan Nasirin ya sake ɗarsuwa a cikin ranta. Dan ta san tabbas Ibrahim zai ciro kuɗin kuma zai ba su. Wani irin kallo take bin Nasirin da shi. Nasirin tana bacci a ɗakin wajen ƙarfe 11 na safe take ta jin hayaniya. Ta ɗauki filo ta sa a kunnenta saboda tana juyowa. Amma ina tashi. Rai a ɓaci ta leƙa ta windo, ai kuwa ta hango wata mata da ita suna kuka sun zube gaban Hajiya Nafisa. Suna ta rantsuwa da alama kuma maganar babba ce. Hajiya Nafisa kuwa da ƙawarta Hajiya Shamsiya duk suna tsaye suna ruwan bala'i wanda ba ta iya jiyo abin da suke cewa. Fita ta tana mutsaka ido, Sa'ada ta gani tana gyaran falo. Ta ce, "Anti Sa'ada, me ke faruwa na ji hayaniya?" Sa'ada cikin alhinin a fuskar ta ce, "Wallahi antina, ina ganin kamar babban magana ce a wajen nan. Idan da so samu ne, ki taimaka wa yarinya da mamanta, don wallahi ba su da gata sai na Allah, su ba kowa ba ne." Ta faɗa hawaye na gangarowa. Cikin tashin hankali Nasirin ta ce, "Subhanallahi, har da kuka kuma Sa'ada, please ki faɗa min abin da ke faruwa." Kasa magana ta yi, Baba Adama ce ta fito cikin sanyin jiki. Ta ƙaraso wajen Nasirin ta kai dubanta ga Baba Adama, ta ga ita ma kukan take yi, ta ce, "Baba, me ke faruwa? Su waye matan da yadda da yarta da suke waje?" Baba Adama ta ce, "Wallahi wasu maƙotanmu ne a unguwar nan da muke. A da kafin mu dawo nan gidan da zama. Shine tsautsayi ya faɗa kan yar yarinya ce karama, bata fi kamar ku ba wallahi. Kuma wallahi duk abin da suka faɗa ina tabbacin gaskiya ne. Dan yarinya ce mai kamun kai duk da talauci da Allah ya jarrabe su da shi. Hakan bai sa su rasa tarbiyya ba." Nasirin cikin ƙullewar kai ta ce, "Ba ban fahimce ku ba." Baba Adama ta ce, "Yallaɓai ƙarami ne yi wa yarinyar fyaɗe wata 3 da suka wuce. Ya yi kuma barazanar ɗaure su idan har suka sake suka ɓata masa suna. Ita da iyayenta sun yi kuka sun yi takaicin faruwar wannan abu saboda sun san halin 'yarsu. Rashin gata da rashin sanin inda za su kai ƙara a bi musu haƙƙinsu. Yasa suka bar wa Allah komai. Shine kuma cikin ikon Allah ashe daga wannan faɗan Allah ya ikon sa yarinyar ciki gare ta. Shine suka zo don ya sani kuma idan ta haihu a kawo masa abin da ta haifa. Shine ake ciwa mahaifin mutunci aka haɗa shi da masu gadi suka yi waje da shi. Shine uwar da 'yar suka zo." Ta ƙarasa tana goge hawayen da ke ƙoƙarin gangarowa da bakin zaninta. Cikin ɓacin rai Nasirin ta rasa ma abin da za ta ce. Komawa ɗakin ta yi tare da ɗauko phone ɗinta. Nan ta hanyar waje, ɓuya ta yi inda ba za su ganta ba, ta kunna bidiyo recording. Nan da nan ta fara yi wa su Hajiya Nafisa da matan da ke ƙasa bidiyo. Hajiya Nafisa ta ce, "Kun san Allah, kafin mu haɗa ku da karnukan da ke cikin gidan nan, gwara ku bar gidan nan tun wuri, don wallahi sai mu ɗaure ku ɗauri na har abada. Daga ku har zuri'a ku. Banza talakawan banza kawai. In ban talaka ɗan iskan kansa ne, ina Ibrahim, ina wannan kucakar yarinya ƙazamar da har za ku ce ya haike mata har ta samu ciki. Tun wuri ku nemi ubar ɗanku, don wallahi ba ku isa ku kawo mana shege gida ba." Mama budurwar nan ta tashi tare da kama yarinyar ta miƙar da ita ce, "Ba komai, akwai Allah. Duniya ce Hajiya, ta ishe ku riga da wando. Allah zai bi mana haƙƙin mu insha Allah. Mu je Nana, Allah ya saka mana." Nasiru tana bidiyo tana kuka sosai, abin ya bata tausayi. Aminta ta gani ta gina ta akan tausayi da kuma sanin mutuncin ƴa mace a rayuwarta. Hajiya Shamsiya ta ce, Ikon Allah, ki ga mutane an ga gidan kuɗi za su ɗebo cikin su a waje su kawo muku. Hajiya Nafisa ta ce, ai ko wallahi bai su isa ba, kuma ina ganin sai an sa an yi maganin su shine za su daina bibiyar mu. Mu je ciki akwai magana fa. Suka yi dariya suka shiga. Suna zama a falon Hajiya Nafisa ta kalli Hajiya Shamsiya ta ce. Suna zama a falon Hajiya Nafisa ta kalli Hajiya Shamsiya ta ce, ‘Yar uwa, kina jin injiniya wai son soji zai je ko? Hajiya Shamsiya ta yi murmushi tare da cewa, ai ba shi kaɗai ba, har da wannan yaron ɗan ƙauye nan da aka ɗauko na gidanmu, wai shi ma sojin za su je. Za su yi kwas na wata 7 ne, a manya za su fito suna da ilimi, amma ni dai gaskiya wasan na yi wa murna, ba wannan yaron da daɗin Farida yake riko ba. Yaron na tsane shi wallahi. Sosai ma, gashi kuma sosai ke kama da injiniya Usman inda kika san shi ya haife sa. Hajiya Nafisa ta ce, ai wallahi kullum muka haɗu na zuciyocin da miki wannan magana. Kamar kam ta ɓaci wallahi. Hajiya Shamsiya ta ce, wai da baban su yayi kama, in ji injiniya da masa magana suna kama, sai ya ce ai da shi da baban yaron kamar su ɗaya. Hajiya Nafisa ta ce, ikon Allah, ai kuwa dai suna kama sosai kam. Nan suka koma hirar Nasirin da tabbacin mutuwarta da boka ya basu. Hajiya Nafisa ta ce, ni fa Shamsiya akwai abin da ta Ni fa ina ganin lokaci yayi da zamu kau da mazajen nan namu, mu samu mu gaji dukiya masu yawa, mu fantama da yaran mu, ko ya kika gani? Ihun shewa Hajiya Shamsiya ta yi tare da cewa, ashe kin gane yar uwa, amma ai ba a nan gizo yake sakar ba. Dole sai mun yi ƙoƙarin kawar da duk wanda yake da gado da su bayan yaran mu, ma'ana da iyayensu, ko ya kika gani? Dole ne mu fara kashe iyayen kafin mu zo yaran. Suka yi shewa tare da ci gaba da shawarar yadda za su fara shirin su na hallaka surkunansu da mazajensu su samu gado, daga bisani sai su hallaka mazan. Nasirin ta fito da shiri tsaf ta ce da su Baba Adama su je su raka ta kasuwa. Hajiya Nafisa ta ce, Fatima, kasuwar ne har mutum za su raka ki? Cikin girmamawa ta ce, eh, ita Baba Adama akwai abin da za ta saya, ita ma Sa'ada haka. Hajiya Nafisa ta ce, to idan sayayya za su je su je su hau a daidaita sahu mana, ko kuma ke ma ki bi a daidaita sahu, dan ba zan ba da ki a kai gurin ki dinga kwasan mutane kuma kina saka mana a mota ba, ga wari. Mutum ya zo ya fita duk ya rasa mota da zai ɗauka saboda wari. To maza ku je ku nemi a daidaita sahu. Nasirin da ya murmushi tare da cewa, to momi. Kiran lambar Dadi ta yi. Dadi a lokacin yana zaune shi da injiniya Faruk da injiniya Usman sun fito daga sallar azahar kenan. Suna zaune cikin lambun kamfanin saboda su ɗan huta. Ganin mai kiran yasa injiniya Saidu murmushi tare da kallon Daɗi Nasirin kana ya picking ɗin wayar. Cikin shagwaɓa Nasirin ta ce, "Dai zan fita, ina son Sa'ada za su raka ni." Ya ce, "Okay, na yi shagwaɓaɓɓiyar dai. Ki je ko kina buƙatar wani abu ne?" Ta ce mota. Ya ce ki karɓi key ɗin wanda kike so a wajen Nafisat. Shagwaɓa ta sakar masa tare da cewa, a ni da naka nake son fita. Murmushi ya tare da lumshe ido ya kwantar da kansa jikin kujera ya ce, da cikin bedroom ɗin nan ya faɗa mata inda za ta ɗauki key ɗin na babban motarsa Hummer Jeep. Murmushi ta yi tare da cewa, "Thank you di, sai na dawo." Murmushi ya yi zai yi magana ta katse wayar. Murmushi ya yi tare da sake kiran wayar ta ɗauka daidai lokacin da ta isa step ɗin hawa sama. Ta ɗauka ya ce, "Drive carefully." Ta ce, "Insha Allahu ba ma nisa za mu yi ba in Allah ya yarda, me zan dafa maka?" Ya ce, "Anything special." Ta ce, "Concert." Murmushi ya tare da cewa, "Take care." Ya kashe wayar. Injiniya Faruk ya ce, to ya kuma injiniya wani murmushin na lafiya? Kallon sai tare da cewa, to za ka fara ko? Bai yarda da ya kalli injiniya Usman ba, hakan yasa injiniya Usman murmushi. Da haka ya nuna masa da wacce ya yi waya. Da haka bai bi ta kan maganar ba, ya canza musu hirar zuwa hirar aiki. Nasiru tana fitowa ta fito riƙe da key ɗin motar Dadi a hannunta. Ta ce, Sa'ada kiyo babu magana mu je. Amira ta ce, wa ya faɗa miki ana ɗaukar motar Dadi? Duk motocin gidan nan ba su ishe ki ba sai kin ɗauki na Dadi? Nasiru ta mata kallon banza tare da wucewa abinta. Amira za ta bi ta, Hajiya Shamsiya ta ce, ina za ki je? Zo nan. Ai kar ma ki bi ta, ba kwa ganin ta kira babanku a waya ta kashe masa murya? Ba dole ya bata babban mota ta fita ba. Kun san namiji kuwa akan mace ai ba sa raina mata. Da ko ma ki zauna ku sa mata ido saura kiris ai. Amira ta zauna tana cizon yatsa irin ita an barta wallahi sai ta ƙwace key ɗin. Hajiya Nafisa cikin takaici ta ce, gaskiya namiji ba ɗan goyo ba ne, in ban da haka har wannan yarinyar ta isa na sa kara ta tsallake min shi. Hajiya Shamsiya ta ce, ai komai ya kusa zuwa ƙarshe insha Allah. Suka ce amin. Nasirin da kanta ta buɗe babu Adama motar baya yayin da Sa'adu ta buɗe gefen mai zaman banza ta shiga. Ita kuma Nasirin ta shiga mazaunin direba ta kunna motar suka bar gidan. Nan mai gadi ya buɗe musu tanƙamemen gate ɗin suka fice. Sa'adu ce mai nuna mata hanya har ƙofar gidan su Nana. Nana Khadija na kwance akan tabarma yayin da mamanta ke zaune gefenta. Babanta kuma yayi tagumi saboda yarinyar ba ta iya cin komai, da zarar ta kai a bakinta to za ta amayar da shi. Cikin kwanakin nan ta rame ta fita a hayyacinta sosai. Nana Khadija tana jin jiki sosai. Salima su Baba Adama ya sa baban su tashi ya ce, a'a baba, sannun ku da zuwa. Maman ta ce, a'a sannu da zuwa baba, barka dai.
Ban ta tashi da kan tabarma ta ce, "Zauna baba, bari a nemo wa 'yan matan tabarma." Ta kwala wa ita kira ƙanwar Nana ta ce, "Aisha, ɗauko tabarma wasu Sa'adatu maza." Nasir da Sa'adu suka gaida Baba Adama cikin girmamawa, kamar yadda ta ga Sa'adu ta gaishe su har ƙasa. Haka ita ma ta yi. Aisha ta kawo tabarma ta shimfiɗa musu suka zauna ta gaishe su. Baba Adama suka kuka ta fara, maman Nana na taya ta yayin da baban Nana yake cewa, "Sai haƙuri, to ya za a yi, haka Allah ya ɗoro mana, ba abin da za mu je sai dai Allah ya mana ya sa mu gama lafiya. Dan cuta kam yaron nan ya cuce mu." Baba Adama ta ce, "Wai ina ma ya ga yarinyar nan, yarinyar da ba ta fita daga Islamiyya sai gida?" Baban Nana ya ce, "Wallahi babu tsautsayi, wasu sun taso daga makarantar Islamiyya za ta tsallako, ta ga sun tsaya a gabanta da mota, wa ashe sun sha ganinta idan za su wuce. Wai yana burge shi." Sai abokinsa ya ce, "Wannan ba irin namu ba ne oga." Sai ya ce to shi sai ya nuna masa ba suka hijabin mace ba ne zai sa ya ƙyale ta, da haka shi ta masa. Tana ji tana gani suka tura ta a mota. Suna da yawa da yara, shine yaran suka zo suka faɗa. Ya ƙarasa magana cikin sanyin jiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Adama take nanatawa yayin da kuka yake ƙara wanke ta tas. Ta ce, "Shi yasa nake kwana nake wuni da wannan yarinyar Sa'adatu a cikin raina, hankali na baya kwanciya da zaman mu a gidan nan, a kowane lokaci komai zai iya faruwa da ita, wanda ba mu da wani gata sai na da wanda zai shige mana gaba." Nasirin da kuka ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri ku yafe masa, insha Allah wannan zai zama na farko kuma na ƙarshe, kuma insha Allah za a ɗauki mataki a kai. Ku yi haƙuri don Allah, ita kuma Allah ya bata lafiya." Mama Nana ta share hawaye ta kalli Nasirin ta ce, "Yarinyar ki ƙanwarsa ce ko?" Kafin Nasirin ta yi magana, Baba Adamu ta karɓa ta fara ba su labarin komai game da Nasirin da irin alkhairinta a gare su. Ta kuma sake tabbatar musu da cewa su kwantar da hankalinsu, Nasirin za ta taimaka musu akan lamarin. Nan maman Nana da baban Nana suka fara yi wa Nasirin godiya kamar za su duka mata. Nasirin ta ce, "Haba baba, ni fa kamar ƴarku nake, ta yaya za a yi ku min haka? Don Allah ku daina haka, zan kamar ni ba daidai nake da ku ba, bayan kuma dukkanmu 'yan adam ne." Hankalin yarinyar da nutsuwarta yasa suka ƙara amincewa da ita 100% suka dinga shi mata albarka. Aisha ƙanwar Nana ita ce ta ce, "Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Nasirin ta yi murmushi tare da cewa, "Amin ya Allah Aisha." Aisha ta yi murmushi ashe har ta riƙe sunanta daga jin mamansu ta kira ta kawo tabarma. Nasirin ta kalli Nana ta ce, "Sannu Nana." Kai Nana ta ɗaga mata alamun tana jin jiki. Nasirin ta ce, "Mama, yanzu me yake damunta na ganta a haka?" Maman ta ce, "Ba ta jin daɗi ne, komai ta ci sai ta amayar." Nasirin ta kalli Baba Adama ta ce, "Baba, mu je mu kai ta asibiti, in ya so sai mama ta bi mu, idan sun ba ta gado sai ta zauna da ita kafin mu ga abin da Allah zai yi." Baba Adama ta ce, "Hakan ma yayi yar nan, Allah ya yi wa iyayenki albarka da irin tarbiyyyar da suka baki. Duk gashi yau muna cin arzikin ku." Nasirin ta ce, "Amin." Tsadaddiyar hospital Nasirin ta sa Sa'adu ta nuna musu private mai kyau. Suka wuce, suna zuwa kuwa aka karɓe su cikin girmamawa da mutunci. Bayan gwaje-gwaje da aka mata suka sama mata ruwa da allurai. Nasirin ta kalli agogo ta ce, "Mama, za mu wuce, lokacin na tafiya, ga time na azumi. Za mu je za mu dawo insha Allah, ga wannan sai ku sai abin buƙata." Maman Nana ta sa ta karɓi kuɗin tana ta godiya da sa Nasirin albarka. Ƙarfe 4:30 suka yi fakin a gidan, kowanne yana saurin shiga don sallah da kuma gabatar da aikin abinci. Nasirin ta shigo ƙarshen ta shiga falon. Ta gasu zaune a falo Salma da Amira. Nasirin ta ce, "Oh, ni kam Anta Amira ba kwa gajiya da zaman falo ne? Ya kamata ku dinga samu kuna motsa jikinku, gaskiya zai iya zama muku illa fa." Salma ta ce, "To ina ruwanki da mu, ko kuma salon iya yi?" Nasirin ta ce, "A wallahi da gaske nake, gaskiya nake faɗa muku." Amira ta ce, "Gaskiya ki asuwa da zaki shiga rayuwarmu, wai kina faɗa mana gaskiya." Nasirin ta yi murmushi ta ce, "Ni a uwarku mana." Kallon juna suka yi tare da cewa, "Uwarmu? Eh mana, ko ban kai ba ne." Nasirin ta faɗa tare da wucewa ɗakin da ta turo ƙofa. Wannan abu ya taɓa ransa sosai. Ƙarfe 10 na dare sun yi shirin bacci, Nasirin ta fito daga ɗaki yayin da Dadi kuma yake aiki a kwamfuta. Yana sanye da jallabiyarsa. Aiki ya sha kansa sosai tun da ya gama buɗe baki, ya yi sallar isha'i yake fama. Ita kuwa Nasirin dama aikin wanke kwanuka ta yi tare da gyara kicin ɗin, ta ajiye komai inda ya dace kafin ta wuce bedroom ɗinsa. Wanka ta yi ta fito ɗaure da tawul ta zo gaban miro tana goge jikinta. A hankali injiniya yake satan kallonta inda gaba ɗaya ya ji aikin ya ishe shi. Wasu sleeping dress ta saka wanda ya kawo mata shekaran jiya, bata sa su ba sai yau. Kwata-kwata a cinye ya tsaya mata. Ƙarasa akan bed ɗin ta yi, ga mamakin ta sai ta ga ya ɗauke kwamfutan ta saka shi saman side bed, ita ta maye gurbin kwamfuta akan cinyarsa. Sosai ya ji mamakin hakan. Dama abu ga mai nema nan ya matso tare da shaƙar ƙamshin. Nan da ya fara ɗinta. Cikin sanyin murya Nasirin ta ce, "Dear, akwai magana da nake son faɗa maka, amma sai ka kwantar da hankalinka. Ba na son ka tayar da hankali akan hakan, don Allah, ka ga baka da lafiya sosai." Cikin kulawa ya ɗago da kanta tare da ƙura mata idanu yayin da hannunsa duka biyu ya tallafe kanta da shi. Ita ma kallonsa take yi kamar yadda yake kallonta.
Miƙa masa wayarta ta yi bayan ta tashi ta zauna, shi kuma ya sa hannu ya karɓa. Abin da ya kalla ya matuƙar ɗaga masa hankali. Nan da nan idonsa suka canza kala, duk da kasancewar lokacin ne ba na zafi ba, amma ya jiƙe sharkaf da zufa. Nasirin ta kwantar da kanta a bayansa tare da cewa, "Don Allah ka ɗauki komai a hankali baby, please take it easy. Ƙaddara ce, kowa da tashi ƙaddara, an biyar shi wa shi ma idan aka masa faɗa zai nadama, please baby." Sai da gama kallon komai tsaf cikin nutsuwa kana ya juyo ya kalli Nasirin sosai tare da cewa, "Gashi nan Nafisa ta haife ki amma kin fi ta hankali baby. I'm so proud of you da wannan abin da kika yi, kuma daga yau zan baki dama duk abin da kika ga za a aikata wanda baya cikin tsari, you should not let me. Allah ya miki albarka, amma wani yaron I'm so disappointed on him. Jini na bin mata," ya faɗa tare da saka hannu akan Nasirin ya shafa lallausan gashin tare da cewa, "Ki jira ni. I will be right back insha Allah. Kuma wani hospital kika kai yarinyar?" Nan ta faɗa masa har da lambar ɗakin. Jinjina kai yayi tare da sauke ajiyar zuciya. Kwanta da ita tare da ja mata bargo ya rufe ta. Yayi hanyar fita da wayar a hannunsa tare da nasa har ya kai ƙofar. Nasirin ta ce, "Baby." Duk da yana cikin wani hali, wannan suna da fara kiransa a yau kuma a yanzu sun sa shi murmushin dole. Saboda sunan da yake kiranta kenan tambayarsa. Ido ya zuba mata alamun yana sauraron ta. Limshi ido ta tare da cewa, "Please take it easy." Limshi ido ya alamun ya amsa, murmushi ta sakar masa. Duk iya ƙoƙarin sa yayi ya mayar mata da murmushin, kana ya buɗe ya fita da kaki a hannunsa. Yana sauka ƙasa kuwa ya gansu gaba ɗaya suna kallon wani season film mai kyau. Kallon sa ya ce, "Amira," ta ce, "Na'am Daddy." "Maza kira min yayanku." Gaban mami ne ya faɗi ta ce, "Injiniya, lafiya ku kake neman sa da tsohon daren nan?" Wani kallo ya mata na tsana wanda ita kanta tana ganin kallon ta san akwai matsala. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta kaya a cikin wannan labari namu.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane